Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Adamsi, wallafar Maman Ihsan. Tana kwance a kan gado, Adamsi ya mata filo da cinyarsa, da sallama Maryam ta shigo. Ganin haka ne ya saka Humaira ta ji kunya, za ta tashi daga cinyarsa ya riƙe ta, bai ba ta damar hakan ba, don haka ba ta da wani zaɓi. Sai limshe idanu da ta yi kamar mai bacci. Miƙawa Adamsi bowl ɗin da ke ɗauke da fruits ta yi, sannan ta fita. Tana fita Humaira ta tashi ta fara tura fruits ɗin a bakinta tana sha har ta kammala ta ƙoshi, sannan ta ajiye sauran. Tana kwanciya kuwa barci ya awon gaba da ita. Tashi ya yi tare da cewa, ta yi barci, bar na je wajen ummata na ganta. Sallama ya yi musu ya bar gidan, inda ya samu direbansa a waje yana jiransa. Buɗe masa murfin motar yayi ya shiga suka bar wajen. Mu je ka kai ni wata unguwa sai ka tafi, idan na kammala zan kira ka, tunda na san baka karya ba ko? Jinjina kai yayi tare da cewa, to yallaɓai. Ba su tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan da ummansa take. Bayan ya saka direbansa ya yi parking ne ya fito ya shiga gidan, yayin da direbansa kuma ya ja motar ya bar wajen. Ƙaramin ƙofar ya je ya yi knocking, mai gadi ya buɗe. Kasancewar ya ga Daddy ya shigo da su jiya yasa bai hana shi shiga ba. Da sallama ya shiga falon inda ya samu mami na waya. Ga dukkan alamu kuma da Daddy take waya. Cire wayar ta yi daga kunnenta ta kalli Adamsi ta ce, Adamsi, ka shigo? To ka shiga ciki, tana ɗaki. Daga nan ta ci gaba da magana a waya yayin da Adamsi ya nufi wani corridor da zai sada shi da ɗakunan gidan. Knocking ya yi amma ya ji shiru babu amsa. Sanin cewa ba ta cikin hayyacinta ne ya sa shi tunanin cewa ai ba za ta iya amsawa ba. Fitowarta kenan daga ban ɗaki ta yi wanka. Tana ɗaure da towel wanda ya tsaya mata iya rabin cinyarta. Dama ta saba da ta fito daga wanka take cire towel ɗin sai ta goge jikinta, ta shafa mai, sannan ta sanya kayan da ta saka. Fitowarta kenan ta cire towel ɗin da ke jikinta daidai lokacin da Adamsu ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Idanunsa suka sauka akan Mufida da ke tsaye tana ƙoƙarin shafa mai. Rintse idanunsa ya yi da ƙarfi tare da furta kalmar a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da sauri Mufida ta zagayo a firgice tare da sakin 'yar ƙara. Ta ɗauki towel ɗinta ta ɗaura. Tsayawa ta yi tana kallon sa idanunsa a rufe. Doguwar riga ta zira da sauri tare da ƙarasawa gabansa ta zuba masa idanu. Ta ce, wani munafunci ne ya sa ka rufe idanunka bayan ka gama kallona? Idanunsa a rufe ya ce, kin saka kaya ne ko baki saka ba? Ka buɗe idanunka ka gani mana. A tunaninsa ta saka kaya tunda har ta iya tsayawa a gabansa. A hankali ya buɗe idanunsa ya ganta sanye da riga doguwa. Don Allah ki yi haƙuri, ba da sani na ba ne. Na yi tunanin Umma ce a ciki. Me ya diyyar kallon jikina da kai? Dan sai ka biya ni diyyar kallon jikina da kai. Me kike nufi? Ko so kike nima ki ga jikina da zaki ce wai sai na biya ki diyya? Ba haka nake nufi ba. Amma wallahi ba zan yafe maka ba har sai ka biya ni diyyar wannan abin da ka aikata. Katsai ta yi ta hanyar cewa, to me laifina a ciki? Ni ai ban san ɗakin ba. An ce na shigo ummata tana ciki. Kuma sau uku ina knocking ba a yi magana ba, kuma na san Umma ba ta iya magana. Shi yasa na ɗauka tana ciki. Me yasa da kika ji knocking ɗin kika yi shiru? Ina cikin ban ɗaki ina wanka shine kake tunanin na yi magana? To me yasa baki rufe ƙofar ba? Ban saba rufe ƙofar ba dan babu wanda ke shigo min ɗaki. Kin ga dalla ba wannan ne ya kawo ni ba. Ina ummata take? Kana nufin ka ganni a banza kenan? Ai na baki haƙuri ko? To ban haƙura ba. To me zan miki? Kuɗi zan biya ki diyyar komi? Gajeren murmushi ta yi. Ya zuba mata idanu yana kallonta yana ayyana cewa yarinyar ba ta da kunya. Dan idan da tana da kunya, ai ba za ta iya tsayawa a gabansa tana masa wannan maganar banzar ba. Dan ko Humaira da ya fara kallon jikinta, kunyarsa take ji, ba ta yarda ma su haɗa idanu. Amma ita wannan ko a jikinta, wai maganar diyya ma take masa. Juyawa yayi da niyyar barin ɗakin sai ta yi saurin shan gabansa tana cewa, baka isa ka kalle ni a banza ba. Miliyan nawa zan biya ki diyyar? Gajeren murmushi ta yi ta ce, akai baka da kuɗin da zaka iya biya na. Ganin tana ɓata masa lokaci ne yasa shi ture ta gefe zai fice daga ɗakin. Ganin haka yasa ta yi saurin bin bayansa. Daidai lokacin da mami ta ƙaraso wajen da niyyar zuwa ta duba umman Adamsi, ganin sa yasa ta ce, baka shiga wajen umman bane? Ban gane wanne ne ɗakin ba. Ayya, ga ɗakin can ai. Ta nuna masa ɗakin da ke gaban na Mufida. Ɗakin ya nufa yayin da Mufida ta dinga tura baki. Mami ta kalle ta tace, me ke faruwa? Babu komai. Daga nan ta koma cikin ɗakinta. Da sallama ya shiga ɗakin inda ya same ta a kwance tana barci. An canja mata kayan jikinta, ba wanda ya ganta da shi jiya bane. Zama yayi a gefen gado yana kallon ta, kwalla ne suka cika masa idanu. Ya ce, Allah ya baki lafiya ummata. Mami ce ta shigo da sallama, ya durƙusa ya gaishe ta cikin girmamawa. Ta amsa masa da son ya kake, Ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Daga nan ta fita inda ta tarar Malam Kabiru ya iso gidan. Roba ya miƙa mata wanda ke ɗauke da ruwan addu'a da ganyen magarya. Daga nan ya yi mata bayanin kamar jiya za ta yi mata amfani da shi. Sannan ya koma bayan ya miƙa mata wata robar da ke ɗauke da addu'a, ya ce ta dinga bata tana sha. Sallama yayi ya tafi. Bayan ta karɓa ta koma ɗakin, yadda ta tarar da Adamsi haka ta same shi. Nan take sanar da shi cewa Malam Kabiru ne ya zo amma ya tafi, da alama sauri yake yi. Mufida ce ta shigo ɗakin sanye da abaya sai mayafinta da ta yafa. Suna haɗa idanu da Adamsi ta murguɗa masa baki. Kau da kansa yayi dan ya ga alamar bata da kunya. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya duba ya ga Abdullah ne, don haka ya ɗaga da sallama. Daga can ɓangaren Abdullah ya amsa masa yana faɗin, "Baban bebi, to har na zama?" Kwarai kuwa, yanzu Maryam ke tabbatar mana da cewa ta gama gwajin fitsari, lallai akwai ciki. Juyawa Adamsi ya yi tare da kallon gabas ya yi sujjada, sannan ya mai da wayar kunnensa ya ce, "Gani nan zuwa, duk da ba mota a hannuna ba zan iya jiran direba ya ƙaraso ba, zan shiga na hanya." Mami ta ce, "Son, lafiya kuwa?" Dan sosa kai ya yi tare da cewa, "Mami, matata ce, kin kusa samun jika." "Ah, alhamdulillah, Allah ya inganta. Tana ina ne?" "Tana gidan abokina, yanzu can zan tafi." "Ai bai kamata ka hau motar haya ba ko? Ɗauki ta Mufida ka tafi da ita." Kallon Mufida ta yi tare da cewa, "Ke, ba shi ki ɗin ke tafi da motar ki." "Mami, dama fita zan yi fa." "To idan kuka fita tare ya ƙarasa gidan da zai tafi, sai ke ki tafi inda zaki tafi da motar ko? Tunda kin san babu mota ta a nan." Ki ɗin motar na hannunta ta miƙa masa sannan ta fita. Godiya yayi wa mami ya fice zuciyarsa farisol. Zaune ya samu Mufida a gaban motar ya shiga ya mata ki. Suka bar gidan zuciyarsa fal da farin ciki. Tuki yake yi cikin nishaɗi da jin daɗi, zuciyarsa sai begen ganinta yake yi. Kallonsa Mufida ta yi tare da ya mutsa fuska ta kau da kanta gefe. Ganin yadda yake gudu ne yasa ta kalle shi ta ce, "Malam, ina fatan dai ba gudun tsere muke yi ba ko? Ka zo kana wani falfala gudu akan titi, to ni ban shirya mutuwa ba. Ka fara zuwa ka sauke ni, in ya so sai ka je can ka yi kasada da rayuwarka." Mamaki take bashi, wato ita wannan yarinyar ko shakkar sama ba ta yi. Mutane da yawa suna jin shakkar haɗa idanu da shi don cewa suke yana musu kwarjini da yawa, amma ita kam ba haka ba, kwata-kwata ba ta shakkar faɗa masa magana. Share ta yayi kamar bai ji me ta ce ba. Har suka kai ƙofar gidan Abdallah yayi parking. Kallon ta yayi tare da cewa, "Ga motar ki nan, a sauka lafiya." Daga nan ya shige gidan abinsa zuciyarsa farisol. Taɓe baki ta yi tare da cewa, "Na kamu da son ka a rashin sanin cewa kana da mata. Na ɗauka baka da mata da sai na aure ka, amma kash." Jan motar ta yi tare da barin wajen. Da sallama ya shiga falon inda ya tarar da Maryam da Abdallah suna falo suna hira. Amsa sallamar suka yi, Abdallah ya kalle shi ya ce, "Ka ganni nan ko fita na kasa yi saboda amanar ka da ka bamu." Ai bai tsaya sauraron sa ba ya shige ciki abinsa. Abdallah na magana yana ce masa barci take yi, kada ya tayar da ita, amma bai saurare shi ba, ballantana ya san me yake cewa. Kwance take tana barcin ta hankali kwance, da ka kalle ta ka san cewa tana cikin kwanciyar hankali a yanzu. Da alama ta yi wanka, Maryam ta bata wasu kayan ta saka. Dogon riga ce ta atamfa a jikinta. Zama ya yi bakin gadon tare da shafa gefen fuskarta. A hankali ya ɗan ɗaga rigarta ta ƙasa, cikinta ya bayyana, da ka gani ka san cewa cikin ya ɗan kwana biyu saboda har ya fara ɗagawa. Shafa cikinta yake yi a hankali wanda ya sa hakan ta buɗe idanunta, idanunsu ya sarƙe cikin na juna, murmushi ya sakar mata tare da cewa, "Na tayar da ke ko?" Ɗauke idanunta ta yi daga nasa idanun, ta ɗan rufe fuskarta alamar kunya. "Akwai abin da kike so ne?" Girgiza kai ta yi alamar babu komai, don haka ya ci gaba da cewa, "Wata nawa ne? Ni ma fa ban sani ba. Anti Maryam ta ce sai mun je asibiti za mu tabbatar. Dama asibitin nake so mu tafi yanzu ai." A can cikin mota kuwa, bayan Mufida ta gama surutunta, ta koma mazaunin mai tuka motar ta ga babu key, ya zare key ya fita da shi. Buɗe baki ta yi tare da cewa, "What?" Jinjina kai ta yi tare da cewa, "Ni zai raina wa hankali?" Fita ta yi tare da cewa, "Wallahi duk inda ka shiga sai na bi ka." Nuna gate ɗin gidan ta yi tana cewa, "Ai kamar wannan gidan ya shiga ko?" Don haka ta nufi cikin gidan. Kasancewar mai gadin dama a waje yake zaune, ya ga tare da Adamsi suka zo, don haka bai hana ta shiga ciki ba. A falo kuwa Adamsi ne ya fito tare da kallon Maryam ya ce, "Za mu je asibiti ta ga doctor." Jinjina kai Maryam ta yi tare da cewa, "Bar na bata mayafi ko hijabi ta saka ko?" "Okay, kin san ta fi son hijabi, ki kawo mata shi kawai." Bayan shiga ɗaki babu jimawa sai gashi ta fito, hannunta riƙe da hijab fari, mika masa ta yi tare da cewa, "Ga wannan ko?" Karɓa yayi, har ya nufi ɗakin zai shiga ne ya jiyo sallamar Mufida. Maryam da Abdullah ne suka amsa mata. Kallon Adamsi ta yi tare da cewa, "Give me the key." Share ta yayi kamar bai ganta ba, ya juya zai shiga cikin ɗakin kenan sai ta yi saurin shan gabansa tare da riƙe ƙugu. Kallon ta yayi tare da kau da kansa gefe ya ce, "Ban gama abin da zan yi ba, sai ki jira ni, idan na kai matata asibiti sai na baki." "Baka isa ba wannan kuma." Da mamaki yake kallon ta tare da cewa, "Ni kike cewa ban isa ba? Wai me yasa baki da kunya ne?" "Kunya?
Me hakan yake nufi? Ya ga alamar 'yan rainin hankali ce. Abdullah ya kalle su, kasancewar ya gane Mufida ita ce da suka je gidansu ganin umman Adamsi. Adamsi, wai me ya haɗa ka da ƙanwar taka ne? Sanin cewa idan ya sanarwa Abdullah yadda suka yi zai sa ya ce ya bata key ɗin sai ya ɗauki tasa motar. Don haka ya ce barni da ita kawai. Daga nan kuma ya shige ɗakin ya barta a tsaye, ranta a ɓace tana cewa, wai raina min hankali zaka yi ko me? Ko an faɗa maka bani da abin yi ne da zaka ajiye ni sai lokacin da ka ga dama? To wallahi ba. Dakatawa ta yi da maganar ganin yadda Humaira ta fito. Zuba musu idanu ta yi tana kallon su, inda Adamsi ya ce, mu je, idan na kai ta asibiti sai ki wuce. Abin da ba zai yiwu ba kenan. Bai saurare ta ba, ya rungume Humaira a gefen kafaɗarsa suna tafiya a hankali. Sai da suka ƙarasa wajen su Abdullah da Maryam sannan suka kalle su. Har sun kai bakin ƙofa sannan ya juyo ya kalli Mufida ya ce, idan kika ɓata lokaci to wallahi tafiya ta zan yi na barki a nan. Ta cika fam ta batse, ranta ya kai kololuwar ɓaci, don haka ta fita daga falon kamar za ta yi kuka. Maryam ta kalli Abdullah ta ce, wannan kuma fa wace ce, ko menene ya haɗa ta da Adams? Yar kanwar mahaifiyarsa ce, sunanta Mufida, wacce na baki labari ita ce ta tsinci ummansa. Jinjina kai ta yi tare da cewa, okay, na gane. To kuma menene ya haɗa shi da ita haka? To wallahi ni ma dai ban sani ba, tunda ai muna nan zaune da ke suka shigo ko? Ko ma dai menene, ina ga Adams ne ya mata wani abin da ya bata mata rai. To Allah ya kyauta. Daga nan suka ci gaba da hirarsu. Adamsi kuwa suna fita ya buɗe bayan motar ya kwantar da Humaira, tunda ya ga har yanzu limshe idanu take yi kamar mai ciwon barci. Yana shiga mazaunin driver sai gashi ta fito daga gidan ta ƙaraso tana buɗe murfin baya. Ta ga Humaira a kwance ta limshe idanu. Rufewa ta yi tare da komawa gaban motar ta zauna. Bata ce komai ba, wayar ta ce ta soma ruri inda ta ɗauka tare da cewa, hello. Daga can ɓangaren aka ce, Mufida, gashi yanzu a fara reception ɗin amma ban ganki ba. Duk maganar da aka yi a waya Adamsi yana ji, hatta sautin kiɗa da waƙa duk yana ji. Gyaɗa kai yayi tare da yin maganar zuci, aiko ba za ki je wurin nan ba. Kai tsaye ya nufi wani kantin sai da kayan sakawa inda yayi parking a gaban supermarket. Fita yayi ba tare da ya ce komai ba. Kallon mamaki Mufida ta yi masa tare da cewa, wait, me kake nufi da ni ne? Ba tare da ya kalle ta ba ya fice daga motar, don ya ga har lokacin Humaira barci take yi. Yana fita ita ma ta yunƙura da niyyar fita sai ta ji yayi locking ɗin motar. Da mamaki ta ce, wai me mutumin nan yake nufi da ni ne? Waya ta ɗaga ta kira ƙawarta don ta ji ko an fara. Hayaniya ta yi yawa, don haka sai ta kashe kawai don ba ta ji. Bayan mintuna 3 sai ta ga ƙawarta ta tura mata message cewa gashi an fara, kowa na cashewa. Takaici ne ya ishe ta kamar za ta yi kuka, ta share kawai. Ya jima kafin ta hange shi yana dawowa da kaya niki-niki. Ma'aikatan wajen sun ɗauko masa an zuba a bayan motar. Ƙarar rufe boot ɗin motar ta ji shine ta gane cewa nan suka zuba kayan. Shigowa yayi ya ja motar suka nufi wani asibitin kuɗi. Tana ganin asibitin ta gane cewa asibitin da ƙawarta ke aiki ne. Yana tsayar da motar ta kalle shi ta ce, tunda mun zo ai sai ku tafi ko? Ka bani key ɗin nima in je inda zan je. Ki tafi wajen party ko? Da mamaki ta kalle shi tare da cewa, ya aka yi kasancewa wajen party zan je? Ba za ki je wajen ba dan ba zan bari ki tafi ba. Okay, sannu daddy na. Bai tanka mata ba sai da yayi nisa kafin ya ce, matuƙar kika fita daga asibitin nan to tamkar mami ta san cewa party kika je, dan sai na sanar da ita. Dan Allah ka rufa min asiri. Wallahi idan ka faɗa mata sai ta ɗauka na saba zuwa ne, kuma wannan ne karo na farko da zan je party. Shi ma ƙawata ce ta matsa min sai na je shi yasa. To kada ki je, kuma daga yau ko da wasa na ji makamancin haka. Dakatawa yayi jin muryar Humaira na kiransa. Da sauri ya fita tare da buɗe murfin motar ya shiga baya. Zama yayi tare da janyo ta ya rungume ta yana cewa, sannu ko, me ke damun ki? Babu komai, jikina ne kawai ba ƙarfi kuma cikina na mun ciwo. Kiran doctor a waya yayi, dama abokinsa ne, nan yake masa bayanin zuwan su inda ya ce ya same shi a office ɗinsa. Fita yayi tare da taimaka mata, ya so ɗaukar ta ma ita ce ta hana shi. Mufida ma bayansa ta bi suka wuce ciki. Mufida ce ta tsaya a waje, shi da Humaira suka shiga ganin doctor. Suna cikin office ɗin doctor ne inda yake so ya mata scanning. Wayar Adamsi ta yi ƙara. Ganin Amina ce yasa ya tashi ya fita ya bar Humaira da doctor. Yana fita waje, can nesa ya tsaya ya amsa waya. Cikin muryar kuka Amina ta fara cewa, ina ka shiga ne? Tun jiya bamu saka ka a idanu ba. Ga Umma kwance babu lafiya tana ta tambayar ka. Tun jiya nake ta kiran ka baka ɗagawa ko kuma ka katse min wayar. Wai me ke faruwa ne? Komai ma ya faru na abin da kuka aikata ke da ummanki. Kuma bari ki ji, idan na iso gidan nan za ku yi mamakin abin da zai biyo baya. Daga nan ya katse wayar, ya juya ya ga Mufida a bayansa. Kallonta yayi tare da cewa, laɓe kike min kome? Na zo wucewa ne na hange ka na tsaya. Ga dukkan alamu da waccan matar taka kake ko? Ita da wannan azzalumar uwar tata ko?
To wai shin ma me suke yi ne a gidanka har yanzu da ka rabu da su? Ka yi musu korar kare mana, sannan ka ƙwace dukkan dukiyarka da ke hannunsu, sannan kuma hannu ya ɗaga mata alamar dakatarwa, daga nan ya bar wajen. Amina kuwa zuba wayar idanu ta yi cike da mamaki, ta kalli Umma da ke kwance, ta faɗa mata yadda suka yi da shi. Kamar saukar aradu haka ta ji maganar. Abubuwa da yawa ne suke mata yawa a cikin kwakwalwarta. Mai Adamsi ke nufi? Ko dai ya gane cewar ba ita ce ta haife shi ba? Wata zuciyar ta ce bayan da za a yi ya gane. Kallon Amina ta yi tare da cewa, bari, na san zai dawo an jima, sai na ji me ke faruwa. Bayan an gama dukkan abubuwan da za a yi wa Humaira ne aka bata magunguna, kuma aka tabbatar da cewa cikin ta watansa 4. Daga nan ya ɗauke ta a mota, tunda bata da aiki sai barci da kasala. Yanzu ma a bayan motar ta kwanta yayin da shi ke tuƙi, Mufida na zaune a gefensa. Kallon Mufida yayi tare da cewa, bari na kai Humaira gidan Abdallah, sai ni ma na wuce gida. In ya so ke ma sai ki koma gida ko kuma ki tabbatar gidan kika koma. Tura baki ta yi tare da ƙunƙuni, baya jin ma abin da take faɗa. Tsuke fuska yayi tare da cewa, me kika ce? Ni ban ce komai ba. Okay, idan kin ga dama ki tafi wani wajen, zan same ki ne ai. Wai kai ina ruwanka da rayuwata ne? Ka fa takura min. Ta karasa maganar tana tura baki tana magana ciki ciki. Wannan baki rashin kunyar naki, idan na kama shi sai na murɗe miki shi yayi jini. Daga nan yayi wa motar ki suka bar asibitin. A hanya ne ya tsaya ya siyi gasassun kaji guda huɗu, leda biyu aka ba su, kowanne leda an zuba guda biyu. Sannan ya dawo cikin motar suka nufi hanyar gidan Abdallah. Hon yayi, mai gadin gidan ya buɗe masa gate, sannan ya shiga. Bayan ya yi parking ne sai ya fito ya buɗe bayan motar, inda ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan suka shigar masa da kayan da ya siya a supermarket. Kayan sawa ne ya siya mata su da yawa, da takalma da kayan kwalliya da kuma underwears. Saboda ya ce ko tsinke nata da ta yi amfani da su a can gidan a da ɗakin da aljana ta zauna, ga kuma sihirin Umma, duk ba za ta yi amfani da su ba. Don haka babu abin da zai bari ta ɗauka, kuma ba za ta koma cikin wannan gidan ba. Bayan sun shiga da kayan ne, har lokacin Humaira na barci, don haka ɗaukar ta yayi cak kamar jaririya ya shiga da ita ciki. Maryam ce kawai a falo, don haka sai ya wuce da ita cikin ɗaki. Kwantar da ita yayi tare da shafe gefen fuskar ta, ya sumbace ta a goshi. Ya ce, wannan barci naki yayi yawa Humaira na. Fita yayi ya shigo mata da kayan sakawar ta ɗakin, sannan ya ja mata ƙofa ya wuce. A falo ya zauna yake tambayar Maryam abokinsa, nan take faɗa masa ya tafi aiki. Ya sanar da ita abin da likitan ya ce da kuma watannin cikin. Nan ta taya shi murna da fatan alkhairi. Ya ajiye musu leda ɗaya na kazar ya fice. A mota ya samu Mufida da ta tsuke fuska kamar za ta fashe, ko kallonta bai yi ba ya ja motar ya bar gidan. Kai tsaye gidansa inda ummansa ke zaune ya nufa. Bayan ya yi hon, mai gadin gidan ya buɗe masa gate ya shiga. Ma'aikatan gidan ne suka dinga gaishe su. Ya amsa ya nufi cikin gidan. Juyawa ya yi jin ƙarar takalmi a bayansa. Mufida ya gani tsaye ya ce, lafiya? Ina kuma zaki je bayan na bar miki key ɗin motar ki a cikin motar? Ki wuce gida mana. Ni fa ba iya driving na yi ba, shi yasa na biyo ka. Idan ka shiga ciki ka sallami waɗannan marasa mutuncin sai ka maida ni gida. Raina min hankali kike so ki yi ko? Wai baki iya driving ba, bayan kuma ke kaɗai da zaki tafi party. A'a, driver zan kira ya kai ni. To bari na haɗa ki da driver gidan nan sai ya kai ki ko? Ni ba na so, ka shiga ciki kawai, idan ka gama sai mu koma ka maida ni. Tunda dama baka gaisa da umman taka ba. Ka je tana bacci, yanzu na san ta tashi. Da jin maganar ta ya san cewa tana son zuwa ta ga me zai faru ne, don haka ya ƙyale ta ya ci gaba da tafiya tana biye da shi. Tura ƙofar yayi ya shiga, Mufida ma ta shiga. Umma na kwance a saman kujera ta juyo ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Amina kuwa tunda ta ga tun shekaran jiya bai zo gidan nan ba, kuma gashi yau tare da wata mace ya shigo musu gida. Take ta ji kishinta ya motsa, zuciyarta ta fara yi mata zafi. Miƙewa tsaye ta yi tana cewa, ina ka shiga ne baka kwana a gida ba, kuma ka dawo tare da mace, ko dai a wajen ta ka kwana ne? Umma ma ji ta yi gaba ɗaya kamar ba Adamsi ba ne a gabanta, sai kallonsa take yi tana kallon Mufida. Ganin yadda zuciyar Amina ta yi zafi har tana tunanin a wajen Mufida ya kwana ne, kuma har tana musu mugun kallo, ya sa Mufida ta saka hannunta cikin na Adamsi tana murmushi tana kallon su. Da sauri Adamsi ya kalli hannunta yana ƙoƙarin zare hannunsa, sai ta mararrace fuska tana magana ƙasa-ƙasa cikin shagwaɓa ta ce, please ka ɗan tsaya a haka, akwai abin da zan yi ne, kada ka cire hannunka daga nawa, kaji? Jin Mufida na masa magana ciki-ciki ne ya ƙara tunzura Amina. A fusace ta taso tare da ƙarasowa gaban su tana huci tana cewa, ina ka je ka kwana ne baka kwana a gida ba, kuma ina kiran wayar ka baka ɗagawa? Dama saboda wannan ne baka kwana a gida ba kuma baka damu da halin da muke ciki ba? Na faɗa maka cewa Umma ba lafiya ko kuma ka sani, amma shine ko da ka tashi dawowa ma sai ka dawo mana da karuwa cikin gida. Mufida ta kalle ta tare da ka mata tsawa ta ce, ke ki iya bakinki, suna na Mufida, idan kika sake kirana da Karuwa, sai kin raina kanki a wajen nan. Jin kalaman Mufida ne yasa Amina ta ɗaga hannu da niyyar kai mata mari a fuska. Cikin zafin nama Mufida ta riƙe hannun Amina tare da lanƙwasa shi, sannan ta kai mata lafiyayyen mari a fuska har sau biyu. Amina ta riƙe kumatu tare da yi wa Mufida kallon mamaki tana cewa, "Wallahi baki isa ba. Sai na rama marin da kika yi min." "Ai baki isa ki rama ba, sai dai ki rame. Idan kuma kina musu ne, to bismillah, ga fili ga mai doki." Amina ta kalli Adamsi da ke tsaye ko a jikinsa ta ce, "Yanzu kana kallo a gabanka a cikin gidanka a biyo matarka har gida a dake ta, amma ka kasa yin komai." Juyawa ta yi ta kalli Mufida tare da cewa, "Kin yi kuskure da kika yarda kika raɓa mijina. Rashin sani ne yasa kika aikata hakan, domin duk wacce ta yi gigin raɓarsa wallahi ƙarshen ta baya kyau. Ki je ki jira sakamakonki." Dariya Mufida ta yi tare da cewa, "Ina nan ina jiran sakamakona, amma na alkhairi. Babu abin da kuka isa ku yi min daga ke har uwar taki, domin alƙadarin ku ya riga da ya karye." Kallon mamaki ne Umma ke bin Mufida da shi, jin wai ta ce ke da mahaifiyarki, ya aka yi ta san cewa ita ce mahaifiyarta, kuma har da cewa wai alƙadarinta ya karye. Bata gama mamaki ba ta ji muryar Adamsi na cewa, "Umma, a da ina rayuwa cikin duhu, amma yanzu Allah ya kawo min haske a cikin rayuwata." Cikin ƙarfin hali Umma ta ce, "Babana, ka kiyaye ni akan halin da ka tsiro da shi yanzu. Daga jiya zuwa yau ina cikin ɓacin ranka, don haka ka bi ni a hankali. Fushina zai iya janyo maka bala'i, don na yi fushi da kai matuƙa." A tunaninta zai bata haƙuri, amma sai ta ji yana dariya da cewa, "Umma kenan, kunnen jaki ya daina bawa kora tsoro, domin ta fahimci ba ƙaho ba ne illa nama ne. Me kake nufi? Ba zan iya dogon magana ba, domin na gane cewa ba ke ce mahaifiyata ba, kuma na ji tarihin duk mugun abin da kika aikata tun daga kan mutuwar iyayena har zuwa abin da kike aikatawa matayen da nake aure." Cikinta ne ya ɗori ruwa jin abin da yake cewa. Ta ce, "Wallahi duk wanda ya faɗa maka haka ƙarya yake yi, ni ce nan na haife ka ba wata ba. Umma, ina za ki kai haƙƙunan mutanen da ke kanki, har da matata Humaira, me ta aikata miki?" Jin haka Umma ta gane cewa aljana ce ta tona asiri, don haka ta fara kuka. Ya ce, "Kada ki ƙara mintuna 10 a cikin gidan nan, ku fita, ba na son ganin ku a cikin rayuwata. Na tsani ganin ku." Fita ya yi tare da kiran wasu ma'aikatan gidan, ya ba su umarnin su ɗauki Umma su fitar masa ita daga gida, don ya san Amina ba iya ɗaukar ta za ta yi ba. Ya kalli Amina ya ce, "Na sake ki saki ɗaya, ki bi mahaifiyarki ku tafi duk inda za ku je." Ihun Umma ta saki tare da rushewa da matsanancin kuka, yayin da Amina ta zube a wajen somammiya. Ko kallon su bai yi ba, ya nufi ɗakinsa. Ma'aikatan gidan da suka zo fitar da su ne suka ɗebi ruwa suka yayyafa mata. Ta farfaɗo tare da fashewa da kuka tana cewa, "Shikenan, na rasa shi Umma, ke kika janyo min, na rasa shi garin son zuciyarki, gashi kin janyo na rasa mijina da nake so." Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.